Kalmar da za mu tattauna game da ita yau ita ce waya. Ma'ana ta farko, waya tana iya kasancewa salula, wato na'urar da ake sadarwa da ita ta hanyar latsa lambobi domin a kira wani wadda shi ma ke da kwatankwacin irin wayar da ake kira da ita, wato wayar hannu ko kuma wayar kan tebur da ake kira tangaraho ko kuma wani abu makamanciyar wannan. Ma'ana ta biyu kuma, waya tana iya kasancewa ainihin zare ko kuma ƙarfe siriri wanda ake naɗe shi cikin roba da ake iya harhaɗawa domin a samar da wata buƙata ko domin a biya wata buƙata ta musamman. Ma'ana ta uku dangane da waya, tana iya kasancewa azanci ko wata fiƙira ta Bahaushe da yake amfani da ita domin nuni ga ya iya tsara wata dabara da buƙatarsa za ta biya. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wata kalmar ta daban. Tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.